Bismillah Allah ɗan uwa, ya rahiman zame mini garkuwa. Tsira da salatin na annaba, annaba haske budar rayuwa. Alihi da sahabu da ƴan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi, ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Kina nusar da ita abubuwan da ya dace.
Yawwa.
Saboda kin ga tun da matan nan suka ƙaru a cikin gidan nan muke tafka masifa da ita, inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Yace mu kuma ba mu iya al'adar mu mu sallami mutum ba. To kaga a ƙarshe idan ta abu ya ƙici ya ƙi cinyewa, dole dai wurina dai za ta dawo. Shawara ta za ta nema.
Dole.
Tun da ba ta da kamar ni.
Kuma ita Saratu banda abinta, ai sarki baya zama da mace ɗaya.
Ah, to abin da nake gaya masa
Ai bayan waɗannan akwai kwarkwara.
Sosai ma.
To, mu duk ba wannan ba. In zai cika gidan nan da mata ya cika.
Da mata
Amma sarauta muna nan za mu shiga mu fita.
Ba gudu ba ja da baya.
Ke ki ci gaba da shiga jikinsa.
Kuma kaga wannan ai wata dama ce da muka samu wadda za mu yi amfani da ita.
Shine.
Tunda dai har ya ɗauke ni wani abin yana neman agaji daga gare ni. To kaga dole ma ta fito ta bi ni.
Tuntuɓe daɗin gushi. Tun da kin ga almuru ta yi. Akwai wancan mai gari na Randa Goma. Da mun haɗa kai da shi a wajen kukan kwaɗin nan da aka je sai janye jikinsa, wai yana ganin shi ma zai zama sarki.
To
raba da shi. Ana nan, to yanzu shi ma da ya ga ba shi da tsuntsu ba shi da tarko, ya zo ya haɗa kai da ni, ya ce mu san yanda muka yi muka ga sarki. Ban san mece ce manufarsa ba, amma tamu manufar Zan bi shi.
Daban. Ka ji menene?
In bi shi zan mu dai ga sarkin. Saboda haka yanzu ina so idan har Allah ya sa kin ga mai martaba Khalil, a ce da Allah ya mana iso. Da ni da mai unguwa na Ɓagwarawa da kuma mai gari na Randa Goma.
Za a gaya Wannan bawan Allah, na Randa Goma ba.
Ina so su ga sarki kuma dan abin nan ɗinsa a ɗan haƙurƙurtar da shi, a gaya masa neman sarkin da nai ziga na aka.
Zan gaya mishi in Allah ya yarda. Ah, tun yaushe ma za a gyara lamarin.
Saboda haka yanzu tun dama da na ji an ce shi ne zai zama sarkin, na janye.
Kar ka ji komai.
Yanzu abin da yake gaba ya taimaka ki roƙa mana shi ya yi mana babban wani abin nan. Ni da za ki samu maya kumbo ki sa ni a ciki, ai da ba haka ba.
Kar ka damu, mu dai ba yanzu dai aka fara ba.
Eh, A samu dai ni a shigar da ni ma.
Ai yanzu aka fara. Abubuwa fa za su yi ta ci gaba. To ni kaina da ban samu, ka bari ni ma in zauna mana sannan in samu in shigar da kai din.
To shikenan ya kumbo.
To kuma magana silalan.
Eh, a bari tunda an kira magana, an kira sallah almuru.
Kaka manta.
In na dawo daga masallaci.
Ba tayar da sallah akai ba, fara bani tukunna, kaga ina da ƴan bukatu, ina da ƴan matsaloli.
Kenan.
Fara bani ni dai, ba ta da sallah, ya za a yi wasa da sallah?
Wallahi ba To shikenan dai.
Wasa da sallah ai wasa da Na gode, na gode.
Ga shi dai riƙe, to shikenan.
Wannan yo ai shi ta nace ki yo nan ɗin.
To Ya ake?
Mu ne yi ta ƙare. Yo ai yanzu nan mun haɗa ɗan maji.
Eh.
Kina ji matso ki ba.
Ina
Yo ai ta nace ki shigo gidan nan. Yo me zai hana shi ɗan ma da ma haɗa shi da wannan mallagaza.
Sururu
Yau kuwa ita mana mai dindin.
Tunda wasu ta kwashe kwa matsanta ta yi gaba.
Yau ita ta tafi ai.
Kin ga sai mu daɗa mamaye ko ina.
Yau abin da ke ai yanzu matsalar shi ne. Yanzu mu je mu samu sarkin. Ki gan shi ya ganki ko ba haka ba.
Ba abin da nake ta gaya miki ba
Ai shi ne za a aure mai yawa wallahi.
To a kai ni da kanisi kenan a rufe ƙofa. Amma ya kwakuso can, ya kwakuso can.
Wallahi kin ga matso ki sura ɗaya a rufe ƙofa.
Subhanallah.
Fulani ɗaya ta rage.
Subhanallah.
Ba gaggon babu ba.
Eh.
To yayo fulanin ɗan bare. Wanda 'yar gidan gwarawa.
Wannan bagwariya.
Sarki An kawo ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Jakadiya Abu a gidan nan ta zo da wata yarinya ita ma. Tana nan tana safaran kwalli. Ana so a yi aikinta.
Ita jakadiya Abu?
Ƙwarai kuwa. Kuma ni yanzu har kama da na samu zan dinga kawo wannan a gidan nan.
Yanzu ya
Masu laifi idan sun yi laifi.
Ta bayyana na.
Cikan wawa da ya magana. Da waye ɗauko sannan kai ina karɓa abin hannunsu. Ya kike gani?
Ki dakata tukunna. Ba zan can karɓa karɓa ba. Ba ki shigar da ni ba kina zancen shigar ni ma ai shigar wawa ce.
Ya ka ne kuwa. To ai tsaya ki dakata. Su nake waye a nan yake mana zo ki ci. Wallahi sai mun dage. Sai kin je mun dangana da gwarama na gaya miki mu je kafa da kafa.
Yanzu zuwa mu haɗa ido da mai martaba.
ya ganki Kin sa wannan kibil ne?
Eh, shi na saka.
To
ai inda muka yi magana nan naje na saka billahi lazi.
Waye ba ki shi?
Billahi lazi. Su dole Ta karɓo shi a gurin na madu.
Na madu?
A gurin na madu ta karɓo shi fa.
Yo ita na madan ai mu muka yi shi za a karɓa kenan ta zagaye ma bayan fage. To na Allah tsina.
A dakata mana.
Wallahi to a ce a sha tale ni. Ni fa na nuna masa na madan na ce kaza.
Ke kai mana na saka kwallin nan fa yau ya fi sau 10.
ta fara
In tisa in ƙara in tisa in ƙara.
To wallahi dai ki daɗe kina yi na ruwa na ita su ta kai ki su dudu su.
Kamar ya ta kai ba ke ce mai gurin ba.
Guri wallahi ma na ba ne.
Zo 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 dawo dawo dawo.
Alhaji Tajo, barka da wannan lokaci.
Barka da zuwa sarkin kasuwa.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya fama da jama'a?
Alhamdulillah, ya wannan abu kuma da ya faru?
To, mun gode Allah, ya kasuwa?
Wallahi alhamdulillah.
Madalla.
To Allah ya kawo mana mafita.
Abin da yasa na zo wajenka, Alhaji Tajo, ina so ne mu tattauna akan maganar wannan bawan Allah, wato Malam Tanko. Saboda wallahi kar ka ga irin halin da iyalan wannan bawan Allah suke. Sun zo gurina suna ta faman gurshe ɗan kuka. Shi yasa na zo domin mu tattauna mu ga ya za a yi a sassauta hukuncin da mai martaba ya masa. Ba da bayan haka, shi yasa ma na kirawo ɗan more na bashi wasu kayayyaki domin ya kai wajen mai martaba ganin yadda za a ɓullo wannan al'amari na neman sassauci akan hukuncin da mai martaba ya yanke wa Malam Tanko.
Wai kana nufin toshiyar baki?
Eh, kai tsaye hakan nake nufi.
To shi amma gaskiyar magana bari in gaya maka sarkin kasuwa. Wannan sarkin ni na san abina. Wannan sarkin da kake ganin shi gardama ce da shi, taurin kai ne da shi. Mu kanmu daga muna ta yin fadancin nan a gabansa kawai muna yi ne ba yadda zamu yi, amma mu ba daɗin mulkin nan muke ji ba. Inda da yadda zamu yi, wallahi duk yadda da kuɗi suna aiki akan masarauta, da sai mun yi duk yadda muka yi san yadda aka cire shi. To amma dai tunda abin ya zo da haka, in ka kula ni ma a lokacin ai na ɗan yi bambaki nake cewa mai martaba a taimaka ko gidan nasa ne abin masa. Amma kaga yadda ya watsi da maganar tawa.
Gaskiya ne.
To amma tunda ya ce haka, ina ganin mu je wajen mai girma ɗan maji. Tunda dai kaga abin nan dole an ce da ɗan gari akan ci gari.
Ɗan gari akan ci gari.
To saboda haka yawwa da ni da kai da liman ya kamata mu ɗauki kafa mu je wajen mai girma ɗan maji. Mu same shi mai masa magana duk abin da yake faruwa. Tunda kaga mu dai mun yi yadda zamu iya, kuma yayi buris da maganar mu. Saboda haka ko ya kake gani?
Kana ganin hakan shine zai fi?
To a haka shi zai fi mana. Kai da wace mutum fa kake ganin za a yi?
To hakan yayi. Kana ganin shi ma za mu ɗan je mai da wani abu ne?
Ai ka ji matsalarka. Kullum abin da nake nuna maka shi fa wannan ba ita ce matsalarsa ba. Kafiyan nan dai ita ce matsalarsa. Amma tun da yanzu idan zamu je wani ɗan majan ko ma menene sai mu ci gaba da tattauna shi a wajensa. Tunda dai kaga idan maganar kuɗi ake mu dai ai ba mun da matsala. Shi ko sarauta ce. Tunda da shi muka so mai sarkin ai. Ko ka manta da haka?
Eh, gaskiya ne, ban manta da wannan ba, Alhaji Tajo.
Jikan maiki.
Ran sarki daɗe. Allah ya taimaki sarki.
Abubuwa dai suna ta tafiya yadda ya kamata ko?
Allah ya taimake ka, ai abubuwa suna tafiya suna yin kyau ƙwarai da gaske. Allah ya taimake ka.
Wancan mutumin ya aka yi da shi yanzu?
Wanne fa? Allah ya baka yawan rai.
Mai kasuwa.
A mai kasuwa ai wannan ka riga ka ba da umarni. Kuma tuntuni na haɗa su da yari jari. Ai ana can.
Ai jiya ina rumfar ƙasa.
Allah ya taimake ka.
Na fito daga benen Azara.
Ai sarki da Allah ya taimake ka. Ai na so in shigo ma jiya.
Muka je shashin Fulani Toro ta yamma.
Allah ya taimake
An laushewa ana ta karatu, ana ta karatu.
Masha Allah, masha Allah.
Ana ta karatu.
Kaga abin da ake faɗa ya tabbata. Sarkin musulunci.
Gaskiya ne, gaskiya.
Ai Allah ya taimake ka, ko yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
To, a da ragowa.
Kuma jama'a sun gani sun shaida.
Da ragowa, da ragowa. Da ragowa.
Sun ɗauka mulkin ma kamar ba za a iya ba.
Da ragowa shi.
Allah ya taimake ka.
Da abin da Allah ya kyau ɗan adam.
Babu abin da Allah bai ma ba. Tabbas.
Saura abu guda ɗaya da nake cika buri na ya cika.
Na san shi. Allah ya baka yawan rai.
Kan a zo nan ɗin jikan ma'aiki, da abin da ya samu ɗan adam mai daɗi da mara daɗi, tsarin Allah ne, kuma ka Allah ya shirya, kuma a haka zai tafi.
Wannan zancen ka haka yake. Wannan zancen ka haka yake.
Mun samu Qur'ani.
Allah ya baka yawan rai.
Ɗungurungun abin da Allah yi mana komai a duniya da yi ma a musulunci. Ba mu roƙa ba, ba mu addu'a ba, ba mu shawara da shi ba.
Allahu Akbar. Wane mutum?
Yace Malam Halilu zo a musulmi.
Allah ya taimaki sarki. Ɗan sarki.
Eh?
Gaskiya ne.
To, ba ma mana komai ba malam.
Ayayi. Allah ya gama komai.
To jikan ma'aiki, mu rasa attajiran ƙasar nan.
Ɗan sarki
Ko ragowar mutanen da suke masarautar nan.
Allah ya taimaki sarki.
Ba masu zuciyar musulunci ne har yanzu?
Akwai mana sarki.
Eh?
Wane mutum, akwai su.
Mun haddace Qur'ani.
Da littattafai.
Dala'ilu. Ba wani littafi da ba mu iya ba.
Gaskiya ne.
Jikan ma'aiki, ba mu je Da Saudiya ba.
ƙasa mai tsarki ba. Ni ma abin da ya tsaya min a rai kenan, Allah ya taimake ka.
Ba wanda zai biya mana wannan mu tafi ne?
Allah ya taimake ka.
Eh?
Ɗan sarki ya daɗe. Ni ma Allah ya taimaki sarki, wane mutum?
Ko ake mu hau doki mu tafi. Ko a ƙar za mu tafi.
Wane mutum, Allah ya taimake ka.
Jikan ma'aiki. Na san in je maka.
Allahu Akbar. Madina.
In gama ɗawafi a ɗakin Allah.
Madina.
In tafi Madina kuma.
Allah ya taimake ka sallallahu alaihi wasallam.
Kamar manzon Allah
Allah ya taimake ka. Ai za a je. Za a je.
In shiga shabbaki.
Za a je.
Ina gaya ma in shiga shabbaki.
Wane mutum, Allah ya taimake ka.
Duk duniya burina da rage kenan. Kai, ni na tafi Saudiya na je. Ina dama ni zan ma iya ma murabus daga kujerar nan.
A a a a a a.
To amma ba na son dawo.
Gaskiya ne. Wane mutum?
So nake muna ɗakin Allah muna ɗawafi.
Allah ya taimake ka, an ka tafi wa za a bawa masarauta?
Ɗawafin Masarautar banza ga aljanna. A ba duka ma'aiki. Ai so ne ina wannan ɗawafin a ɗakin Allah na ban kwanan yanki jiki in faɗi.
Allahu Akbar.
Sun rasu.
Allah ya taimaki sarki.
Me zan da in yi?
Babu. Wane mutum?
To mun ba mu san da ya za mu tafi makan nan ba, ya kake gani?
Allah zai cika buri. Dan sarki da dai Allah zai cika buri.
An yi magana
Baka taɓa neman wani abu
an rasa ba.
Ka rasa ba. Wannan ma kuma ina da yaƙini.
Su malam Siraju tsadiran ne zai zo da jama magana kasuwa.
Kullum.
Jari waye.
Kullum.
Allah ya taimaki sarki ya zo ta maka.
Sun ƙi.
Allah. Allah dan girman Allah.
Amin.
Allah kar ka sa in mutu ban je maka ba.
Amin. Allah ya
Inda mai zuciyar musulunci kai ne dan girman Allah sharu.
Allah ya taimaki sarki.
Dole zatin Allah sharu.
Allah ya ƙara sarki lafiya.
Ma za mu koma yi a masallacin Juma'a. Don masallacin.
Allah ya taimaki sarki.
An yi amin ya latifa Allah ya kai ni maka.
An gama ranka ya daɗe. Allah ya taimake ka.
Abin da muke ta ƙoƙari kenan muke so a yi. Kaga wannan abin in yayi. Azanci ya ƙara.
A wannan abu ai Allah yadda Allah zai cika buri.
Allah ya ƙara sarki lafiya.
Amin.
Allah ya kula da gabanka da bayanka.
Amin. Amin dan mori.
Dama Balaraba Baduku. Kamar yadda aka ba su umarni cewa za su zo da mutanensa. To yanzu shine yanzu suka zo tare da mutanen nasa.
To
me Balaraba Baduku?
Allah ya taimake ka mai ɓangaren zaura nan ne.
To.
Ka san dama da akwai maganar laifi da aka yi. Allah ya taimake ka. Ai musu iso suna ina? Ai musu iso su shigo.
Alhaji Tajo, barka da zuwa.
Ranka shi daɗe mai
Barka da zuwa. Da kai da sarkin kasuwa ne? Sarkin kasuwa, barkanku da zuwa.
Barka dai mai girma dan maji.
Ya gida, ya aiki, ya kasuwancin kuma?
Wallahi alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, madalla, mun gode Allah.
Ai yau takanas muka ce za mu tako mu zo mu gaisuwa.
Wannan gaskiya ne.
Gami da wani ɗan magana da muka taho da ita.
Alhaji Tajo, ai ni zabona da kai yau an kai kimanin wata guda.
Wannan haka yake, ina ga tun lokacin da muka je wajen mai martaba.
Eh, na to Alhaji Tajo kuma an yadda ni ne haka.
Ai harkokin kasuwancin ne, amma mun isa mu yadda kai mai girma dan maji.
Allah ya ba mu sa.
Amin amin.
Allah ya ba mu sa.
Amin amin amin.
To amma dai lafiya dai ko?
To lafiya dai ba, amma ba lau ba.
Lafiya ba lau ba, mai girma dan maji.
To Alhaji Tajo, ina saurari.
Saboda ka san wani abubuwa ne suke dan faruwa.
To.
Da ke shi Malam Tanko.
Malam Tanko, na Malam Tanko.
Malam Tanko ne na nan gangare.
To.
Ka san shi
Malam Tanko mai harkar buhu.
Yawwa.
To.
Ka san sarki ya nemi da cewa kowa ya faɗi iya adadin dukiyarsa.
Abin da ya mallaka na kasuwancinsa da dukiyarsa da sauran abubuwan da mutum yake mu'amala da su na dukiyarsa.
Na'am.
To.
Kuma kowa ya yi ƙoƙarin wajen bayyana wannan dukiya, to sai aka ɗan samu saɓani shi daga wajen Malam Tanko.
Gaskiya ne, wannan gaskiya ne. Ya girma.
To saboda haka sai shi kuma sarki ya zartar da wani hukunci a kansa, wanda muke tunanin gaskiyar magana hukuncin kamar ya ɗan yi tsauri.
To.
To a lokacin da mun ɗan nuna cewa ya yi tsaurin, to amma ka san mutumin naka. Shi yasa na ce to yanzu dai bari mu taku, ka san an ce duk yadda muka kai dai ba mu kai ka ba.
Wannan gaskiya ne.
Kai ne ɗan gida. Saboda haka muka zo a san yadda za a yi mu dan tattauna dai mu ga yadda abin nan zai yi. Yanzu dai gaskiyar magana iyalin Malam Tanko suna cikin wani hali.
Wannan gaskiya ne. Suna cikin wani hali.
Alhaji Tajo da sarkin kasuwa. Kulli yaumin ina gaya muku mai martaba sarki Allah ne kashi kuma sai mun yi haƙuri.
Wannan gaskiya ne.
Kuma Alhaji Tajo in baka manta ba mun yi irin wannan maganganun da kai.
Wannan haka yake.
To, ni ma ɗin zan iya nema mai alfarma a sassauta mai, amma ba lallai yayi tunda ka san halinsa Alhaji Tajo tun muna ƙanana.
A na san shi sosai ma kuwa, abinda nake gaya sarkin kasuwa.
Yawwa. To abinda za a yi yanzu in Allah yadda zan je na mai martaba mu zauna da shi. Amma abinda nake so da ku Allah ya sa ba ku kai wani cin hanci ko wani abu ga mai martaba.
Ai tuntuni abin da ne togaciya kenan shi ga sarkin kasuwa. Sarkin kasuwa ne ya sayo wannan faran ma nace a'a.
Yayi ko bai ba?
Gaskiya mai girma dan maji an yi.
Me aka yi to?
Asha asha.
Na je na samu ɗan mori na bashi wasu kaya ya kai mai martaba.
Kaga an samu sabo.
Yaushe aka yi?
Ai ina tunanin shekaran jiya aka yi wannan al'amari mai martaba.
Ai sarkin kasuwa baka sani da ni wannan abu ba. Baka sanar da ni wannan abu ba. Kaga an samu matsala.
To ni ban yi tunanin wannan zai zamo matsala ba, shi yasa ma ne. Amma ina neman alfarma, ina neman afuwa. Gafara nake nema.
Ni ba laifi kai mun ba, amma dai an yi kuskure. Amma duk da haka zan je za mu yi magana da mai martaba duk yadda aka yi. Goban Allah ya kai mu zan sa a kirawo ku sai mu yi magana. Amma wancan abin da kai kuskure ko dan gaba shi sarki in za a kai mai kaya ko gaisuwa daban ake mai, ba wai sai don wani abu ya faru ka nemi cin hanci ka ba sarki ba. Ba a yin haka.
To kuskure ne da an Amma insha Allah
Ba a yin haka. In wata gaisuwa ce wannan ka kai niyya ka kai wa mai martaba sarki sai a ce san barka. Amma akan wani abu ka kai cin hanci ba a yi. Ba al'adar masarauta ba ce wannan. Eh, ba al'adar masarauta ba ce wannan.
To Allah ya sa ya gane shi.
Eh, yawwa. In Allah da kuma ni zan fuskantar da shi.
Yawwa yawwa.
Duk yadda kuma muka yi, in Allah ya da sai in sa a kirawo ku.
To ba matsala.
Sai mu yi magana.
Hakan ma yayi.
Eh, insha Allah. Na gode Alhaji Tajo.
Godiya muke, godiya muke, godiya muke.
Madalla. Madalla.
Godiya muke.
Ai kurum! Ai kurum! Ai kurum a gaban sarki. Kurum! Allah ƙara sarki lafiya.
Amin.
Allah ya taimaki mai girma sarki.
Amin baduku.
Kamar yadda aka ba mu umarni na cewar wannan aiki gashi mun fara aiwatarwa, na cewar wa'annan gashi nan a gabanmu, a gaban ka ranka daɗe, zawarawa ne wa'anda aka bar su, sannan kuma da wa'anda kuma aka samu irin sakin wawan da ranka daɗe, cikin wawa shine muka ce to bara mu kawo su Gaban ka mu kwantar da su.
Allah
don a ga yadda aiki yake wakana.
Allah ya ƙara ma nasara ɗan zakin duniya.
Baduku.
Allah ya taimaki mai girma waje.
Wannan duk zaurawan ne?
Eh, ranka ya daɗe, da akwai zawara akwai kuma sakin wawa. Cikin wawa.
To ya kamata idan an shigo a dinga ɗan warewa.
To.
Saboda a dinga ɗan sauƙaƙa mana abubuwa.
Numfasawa alheri.
Ina zaurawan?
Numfasawa alheri ɗan zakin
Ranka ya daɗe.
Mm.
Nan ɓangaren su ne zawarawa.
To gashi
Nan kuma su ne cikin wawa, ranka ya daɗe.
To guda nawa ne sakin wawan?
Eh, to gashi nan.
To su uku ne?
Eh, su uku ne. Eh.
Yara duk sannunku, sannunku.
Motsawa alheri.
Wannan kuma wannan kuma ɓangaren zaurawan ne?
Motsawa alheri dan wani Allah.
Ranka ya daɗe, su ne wanda mazajen suka rasu suka bar su.
To madalla, madalla.
Numfasawa alheri.
Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Numfasawa alheri.
Baduku ta nuna ƙarara ya kama aiki kamar yadda aka sa shi, yana aikinsa ba a ha'inci.
Hoɗa.
Allah ya taimake ka.
Numfasawa alheri.
Ɗan sarki ya daɗe.
Allah ya ƙara ma nasara.
Allah ya taimaki sarkin musulunci.
Allah ya kula da hagunka da damanka.
Kai ya sunanka?
Sunana Audu.
Sunanka wa?
Audu.
To me ya faru da kai?
To ni ranka ya daɗe, sakamakon wasu 'yan matsaloli da suka ɗan faru shine muka rabu da matata.
Haka. Ina jin ka.
Numfasawa alheri.
Tana ina?
To ranka ya daɗe, ta ga ta nan.
Tana ina, wacce daga ciki?
Wannan ce ranka ya daɗe.
Zagayo nan ke, ranar. Zagayo nan cikin ladabi. Me sunanki?
Sunana Kulu.
To, ita ce mai ɗakin naka?
Ita ce mai ɗakin na, ranka ya daɗe. Allah ya ƙara ma lafiya.
To, me yake faruwa?
Ranka ya daɗe, rayuwar nan ka san ta riga ta zama abin da ta zama, to kayan abinci na take kwashewa take siyarwa, ranka ya daɗe. Allah ya ƙara ma lafiya.
Ke, dakata, ba kuma ku tambaya ba. Mutanen banza.
Kurum.
Muna jin ka.
Kuma ranka ya daɗe, tana fita ba da izini na ba, za ta yi ta yawace yawace, tana gantalinta, tana tafiya maƙota. Kuma dududu auren namu ma bai fi wata 3 ba.
Tir da wannan halin naki. Tir da wannan halin naki. Ina jin ka.
To ranka ya daɗe, na yi ƙoƙarin nusashe da ita domin irin wannan ɗabi'un da ta ɗauka ba su dace ba. To na yi mata nasihohi, na mata magana, amma har yanzu dai na ga bata gyara ba, shine kuma Allah ya kawo wannan tsautsayi dai muka rabu.
Dalai kwan Allah, dalai kwan Allah. Masarautar Dala muke nufi, ikon Allah ne a cikin gida.
Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirya shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen guje, dala birnin iko, masarauta ce gun ‘yan uwa, mulki ga iko, talafin ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barade tari, mai takobi da mashi.